Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke kawo muku ta cikin zazzafar mu mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda nake kasancewa da ku a wannan lokacin, wanda kuma a yau muna tare da zazzafan littafin da muka fara kawo muku domin faɗakar da ku da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Littafin da yake ɗauke da cakwakiyar soyayya tare kuma da cin amanar soyayya, wanda in har kuna biye da mu za ku ji yadda za ta ƙaya. Ku dai ku biyo mu ta cikin wannan zazzafan littafin mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silop Antin S&S. Ma sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Muhibba ta tsaida Kamal yayin da zai fita daga cikin gidansu zai tafi makaranta, inda take ce mishi tana son ya koya mata wani assignment ne na accounting, inda shi kuma Kamal ɗin ya ce mata yana sauri zai je makaranta saboda yana da test, sai dai idan ya dawo sai su yi. Inda kuma Muhibban bayan ya tafi ta bi bayansa da kallo cikin shauƙin so da ƙaunar da take masa, domin ta daɗe tana ƙaunarsa tana kuma nuna masa ta hanyoyi da dama, amma har yau yaya Kamal ɗin nata ya ƙi ya gane. Sai dai kuma ta ci alwashin cewar da zarar ta gama karatu za a yi ta ta ƙare, domin za ta yi kundin bala ne ta gaya mishi cewar tana son shi, ko kuma ta gaya wa kawunta. Ta san babu shamaki idan kawun ya ji, ko yana so ko baya so, sai an yi auren su. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Yana cikin school ya ga kiran Yusuf, yana ɗagawa ya masa albishir da cewa gashi ya shigo gari. Ya san yana school, shi yasa bai kira shi tuntuni ba, zai jira shi idan ya dawo ya biyo gidansa su tafi anguwa. Ko da ya taso daga makaranta, kai tsaye sai da ya je ga Yusuf tukunna da ɗokinsa. Ya sha mamakin ganin irin jibgin kayan tsarabar da ya zo masa da ita, wai ya baiwa Humaira, shi ma ga tashi nan. Ya ringa ɗaga lesuna masu tsada, shi kuma shadda ce da hula, les da atamfa bibbiyu masu kyau da tsada. Da yake Kamal bai iya zargi ba, bai kawo komai a ransa ba, ya ta masa godiya ya ce, "Lallai kana son abin da nake so, na ji daɗi. Lallai kana son abin da nake so, na ji daɗi, na gode abokina." Yusuf ya ce da shi, "To yanzu shin zaka kai mata ko mu je tare?" "A mu je tare mana, ai yafi, tunda yanzu Humaira ai ba baƙuwa bace a gunka." Haka kuwa aka yi, da dare suka je har gidansu. Kamar kullum dai aka yi musu shimfiɗa a zaure, suka shiga suka zauna zaman jiran fitowarta. Ko da ta fito zauren, a hankali ta shiga da sallama a bakinta da shafa bango ta isa mazaunin da ta saba zama, ta shafa ta ji shi ta zauna ɗin. Dukansu idonsu a kanta, kowanne da abin da yake sakawa a ransa. Duk da ƙirjinsa na bugawa, amma bai daina ayyana ta a matsayin matarsa ba, domin ya san da shi Humaira ta dace ba da Kamal ba, saboda Humaira matar manya ce ba ta ƙanana ya ku bayi ba. Kamal ne ya fara magana, "Homi, barka da isowa." Ta yi murmushi a zatanta shi kaɗai ne, domin bata zaci akwai Yusuf a zauren ba, tunda bai gaya mata da shi zai zo ba. Ta ce, "Barkanka dai masoyina, kana lafiya?" Ya ji wani sanyi a ransa, yana murmushi ya ce da ita, "Lafiya lau mai Humi, gafa Yusuf ya dawo, mun zo tare domin ku gaisa." Gabanta ne ya faɗi, har ga Allah bata zace da shi ba. Ranta ya ɓaci amma bata nuna a fuskarta ba. Ta ƙaƙaro murmushin dole ta ce, "A'a, mutanen ku da an dawo lafiya." Yusuf da ransa ya masa baki ganin yadda take nuna ƙaunarta ga Kamal, ya lashi leɓɓansa cikin takaici ya ce, "Lafiya lau madam, fatan na da na same ku lafiya." Ta ce da shi, "Wallahi lafiya muke, a aikin alhamdulillah." Bai sake magana ba, haka ita ma. Daga ƙarshe ma waje ya koma ya bar sa a zauren. Yana saman motarsa ya shiru, amma tunaninsa ya tafi cikin zauren. Minti 30 Kamal ya fito suka tafi. A hanyar su Yusuf ya kalle shi ya ce da shi, "Abokina, wannan karan fa zan daɗe kafin na koma, domin sai na yi aure zan tafi da matata." Da sauri Kamal ya ce, "Ah, ka ce yanzu ka shirya auren kenan? A ina aka samu matar?" Yusuf ya yi dariya ce, "Tana nan zaka ganta, kai dai ka sha kurminka, matar ce ta nuna sa'a, za ka yi mamakin da kwalar da na zaɓo ba kalar taka bace, don wannan ɓoye ta ake yi." Kamal ya yi dariya ya ce, "Ko za a ɓoye ta, ai ba za a ɓoye min ba ko za ka ganta, amma ba yanzu ba, har sai iyaye sun gama magana. Kai dai ka dage, kai ma ka shiri naka auren kawai a haɗa da nawan." Kamal ya kama baki, "Ni ba yanzu zan yi ba, sai na kammala karatu, sai na je service na dawo." "Yaushe ne service ɗin naku ne?" Kamal ya ce, "Saura wata 2 mu tafi mu yi sati 4 a camp, amma ya kamata kafin ka tafi ka tsaida magana a tsakaninku, ko kuɗin aure ka aika Tukunna. Kamal ya ce, "Wannan bani da matsala, ko ban aika kuɗin aure ba sun san da ni, ba zan samu matsala ba, saboda har gidan mai unguwa na je ya gani a matsayin wanda zai aure ta." Yusuf ya kalle shi da sauri ya ce, "Mai unguwa kuma wane ne nata shi ɗin?" Kamal ya gyara zama ya ce, "Kaka ne a gunta." Ya ɓoye masa domin bai bashi labari akan tarihinta duka ba, tunda yana fatan ta zama matarsa, uwar yaransa, ai dole ya ɓoye sirrinta. Shi kansa Yusuf bugun cikinsa yake akan wata manufarsa ta daban. Yusuf gyaɗa kai ya ringa yi domin ya samo mafita a damuwarsa. So yake dama ya san wani ginshiƙin shaƙiƙin nata domin ya je gare shi akan Humaira. Aikon hakan akai, domin an yi hakan da kwana 2 je ya nemi gidan mai unguwa ya kai kansa a matsayin wanda zai taimaki Humaira akan aikin idon da yake so ya biya a yi mata. Mai unguwa yi mamakin sa ya ce, "Kai ko yaro, daga ina haka? A ina kuma ka san Humairan? Ko kai ma manemin aurenta ne?" Yusuf ya gyaɗa kai ya ce, "Allah ya ja da ranka, ni masoyinta ne wanda bata ma san da ni ba. Kawai so nake na ga ganin ta ya dawo, tunda na ji labarin ba da makanta aka haife ta ba. Dan Allah ka bani haɗin kai in biya kuɗi ko nawa ne a yi mata aikin ido, ko a wace ƙasa ce, amma bana so ta san ni ne na biya mata kuɗin saboda san da nake mata." Mai unguwa cikin jin daɗi ya ce, "Na ji daɗin zuwanka yaro, baka da matsala da ni, zan rufe wannan asirin, don haka na baka dama, kuma ƙofa a buɗe take, don dama ban bada ita ba, babu alƙawarin kowa a kanta tunda ban karɓi kuɗin aurenta ba. Kawai dai ta turo wani yaro ya zo gaida ni, kuma na ga lamarinsa ba na gaske ba ne." Yusuf ya yi ajiyar zuciya cikin farin ciki ya ce, "Na gode baba, ina so nan da sati 2 kafin na koma wajen aiki na ai komai, in ma waje za a fita da ita zan biya kuɗin tafiyar har da kai." Mai unguwa ya gyaɗa kai ya ce, "To madalla, kuma aikin idon ba zai gagara a yi shi a ƙasar nan ba, domin dama can tun tana ƙarama a wani babban asibiti sun ce za su iya mata aikin akan miliyan 1 ta warke duka, tunda idanu biyu ne ya fi tsada. Da ba biyun duk ba ne da rabin miliyan ne kuɗin aikin, amma fa yanzu ina ganin kuɗin aikin zai fi miliyan, tunda a lokacin kasa biya maka, yanzu ko ta girma dole kuɗin zai ƙaru, tunda sai da suka faɗa mana tun a lokacin da kuɗin ya gagare mu." Yusuf ya ce, "Babu matsala, zan ninka zan biya mata, ni dai haɗin kanka nake nema." Mai unguwa ya ce da shi, "Karka ji komai, na amince." Yusuf ya ce, "Na gode sosai, zan je in dawo nan da jibi, yanda ake ciki zaka ji, na gode." Mai unguwa ya ce, "Ai mu ne da godiya yaro." Da zai tafi ya kawo 10,000 ya bayo mai unguwa, ya karɓa yana godiya, suka yi sallama ya tafi. Shegu kuɗi tuni Yusuf ya siye mai unguwa, domin bin sai da kallo yana gode wa Allah da ya kawo mai share musu kuka, har faɗi ya yi a fili cewar me ake da talauci in ba Allah wadai ba, ai wannan da alamar shine na auren. Ko da ya je wa mai ɗakinsa maganar ma, ita ma na'am ta yi, ta saka albarka a abin. Shi ko Yusuf a hanyarsa tafa yake yana jin nishaɗi, yana ta fara'a na cin nasarar farko da ya yi. Sai abu na biyu da zai yi rufin baki da ya sa a yi masa akan mutane biyar. Cikin kwana 2 Yusuf ya gama duk wata zirga-zirgarsa na shirye-shiryen aikin idon da za a yi wa Humaira a wani babban asibitin ido da ke Abuja, wanda suka yi cajin sa makudan kuɗaɗe, suka ce in har suka yi mata aikin ganin ta bai dawo ba, za su dawo masa da kuɗin sa. Asibitin ya daɗe kuma fitacce ne wanda sai masu da shi ne ke zuwa ganin likita a cikin sa. Ma'aikatan cikin asibitin kuwa sun haɗar da ƙwarori da Turawa da kuma Indiyawa, baƙaƙen fata kaɗan ne a cikin asibitin, su ma kuma manyan consultants ne, kowa da sashin da yake riƙewa, sun san abin da suke yi. Hankalinsa ya kwanta a lokacin da ya je wa mai unguwa da maganar cewa an gama komai, an saka musu ranar da za a tafi da ita a yi mata aikin sati mai zuwa suka bashi. Sai mai unguwar ya ce shi ma ya gama gaya musu cewar su zauna cikin shiri akan aikin da za a yi mata, wanda gwamnati ce ta biya mata cikin su 10. Ya ji daɗin yadda mai unguwa ya tsara abin, tabbas aiki da babba ya fi da yaro. Da ya bi zuciyarsa ya biya musu aiki a dole da tana an fassara shi ko a ce ya yi shishigi, yanzu gashi za a yi komai cikin sauƙi, tabbas da alamun zai samu nasara. Humaira wuni ta yi da farin ciki a ranta tana ayyanawa, to wai shin ma taya gwamnatin ta san da ita da har aka saka taimakon da ita? Da Nana ta zo ta ji murna ta yi har da tsalle tana faɗin, "Ƙawata, ashe kina da rabon ganin rana da dare? Ashe kina da rabon ganin farin cikin ki a duniya? Ashe zaki ga abubuwan cikin duniya? Kai, alhamdulillah, mun gode Allah. Tabbas wannan gwamnati ba za mu taɓa mantawa da ita ba, dole mu sa ta a cikin addu'ar mu." Humaira ta ce da ita, "Gaskiya ne Nana, gwamnatin nan yar arziki ce, ta gama min komai sai godiya, amma ina mamakin yadda aka ce sunana ya fito a cikin mutane 10 da aka biya, wato ma shin ta yaya suka san da ni? Waye ya kai sunana ma?" Nana ta ce da ita, "Ba abin mamaki ba ne Humaira, kada fa ki manta mai unguwa yana da mutane sosai, kuma kin san dole suna da alfarma akan duk abin da gwamnati za ta yi in dai suna yin gwamnatin. To kin ga ko wannan ba abin mamaki ba ne." Humaira ta gyaɗa kai ta ce, "Tabbas kuwa, in na kanta naji tana cewa ko daga gwamnati."
Ne aka turo masa alfarman mutum guda ɗin. A ranar da waɗannan ƙawayen da zancen suka wuni a bakunansa, suna ta zanta maganar cikin farin ciki da jin daɗi. Ko da Kamal ya zo gurin ta, zance ta sanar masa, ya yi murna sosai, ya kuma ce mata, "Allah mun gode maka, na yi murna ban yi murna ba." Da sauri cikin mamaki ta ce masa, "Me yasa ka ce hakan? Ba ka son na warke ne ko yaya?" Ya ji ajiyar zuciya ce da ita, "Wato Humaira, na kasance a kullum ina addu'ar Allah ya min arzikin da zan biya miki kuɗin aikin ido. Fata na da burina in ga cewar da kuɗi na aka yi miki aikin, sai gashi kash, burina ba zai cika ba, amma a hakan ma na yi murnar masoyiyata za ta dawo gani. Na so a ce ni zan fahari da ganin ki ya dawo, to amma na gode wa Allah ma tunda ci gaba na ne wannan, kuma ba rasa ki zan yi ba." Yayi shiru na mintuna yana hawaye, ganin ita ma tana yi. Ya goge mata da yatsansa yana faɗin, "Ina son ki, Humaira." Ita ma faɗi take da muryar kuka, "Ni ma ina son ka, Kamal, dan Allah kada ka guje ni." Ya ce da ita, "Humaira, ai ke zan ce ki riƙe amana ta, kada ki guje ni." Ta ce, "Ba zan guje ka ba, ina son ka, Kamal, iyayena ma kaga suna son ka." Nan ya ta gaya mata kalamai daɗaɗa har sai da ya ga murmushinta. Da zai tafi ne yake tambayar ta shin a wani asibitin za a yi mata aikin idan. Ta ce da shi, "Ban sani ba, sai dai in kana son ji ne ka je ka ji gurin mai unguwa, don kawai ce mana yayi a Abuja ne." Ya ce da ita, "Well, ba matsala, zan gaya wa Yusuf sai mu zama yan rakiya mu kai ki a motarsa." Ta ce da shi, "Jarrabawar kafa?" Ya ce, "Sauran mu biyu, kuma na san kafin ranar da za a tafi mun yi su insha Allah." Nan suka yi sallama ya tafi, ita kuma ta koma cikin gida. Tsakanin kwanakin Humaira ba ta yi baccin kirki ba, kullum tunaninta akan aikin idan da za a yi mata ne. Da murna take kwanciya kamar ta janyo ranar satin take ji. Haka na ma kullum murna take, takan ce, "Wayyo Humaira, ina ma da ni za a tafi Abuja nan ki fara da gani na." Humaira takan yi murmushi ta ce, "Bari ke dai Nana, burina an ga na ɗora ido akan Kamal ko ke da zarar an yi min aikin nan, gara ma ke, na san kamannin ki muna yara ban manta ba. Amma Kamal ban san ya yake ba, duk da muryarsa kaɗai ta fassara min irin kyansa." Nana ta ce da ita, "Kamal ɗinki kyakkyawa ne, na san a duk ran da kika haɗa ido da shi sai kin gode Allah dan ya haɗu kun matuƙar dacewa." Humaira ta yi murmushi tana jin nishaɗi a ranta. A can ɓangaren Kamal kuwa, bawan Allah da ya je wa da Yusuf maganar nan, murna ya nuna masa sosai har da cewa ya kamata mu je mu kai ta har Abuja a yi komai a gaban mu. Kamal ya ce, "Fata na kenan, Allah dai ya sa a yi mata aikin nan a sa'a." "Amin," cewar Yusuf. Ana gobe za a tafi, hankalin Kamal a tashe zuwa da Humaira zance kan cewar ba da shi za a je ba, domin exam suke da ita a ranar da za a tafi, kuma ita ce final ɗin. Ta kwantar masa da hankali tare da faɗa masa cewa kada ka damu, haka Allah ya tsara, kai dai ka yi addu'a kawai. Haka Kamal yana ji yana gani da ranar ta zo ya wuce school, su kuma suka tafi Abuja. Daga mai unguwa sai Yusuf sai ita wanda suka tafi a jirgi. Yusuf ne ya biya kuɗin jirgin, da yake Kamal ya gaya mata tare za su tafi da Yusuf bata ji komai ba, kawai dai ta so a ce da Kamal ɗin a tafiyar. Shi ya zo ya ɗauke ta a motarsa, Nana tarko ta har jikin motar tana mata fatan alkhairi. Haka inna ma rakiya ta hasoro tana addu'a. Sai da motar ta kule Nana ta koma gida tana share kwalla, ta so da ita a tafiyar, amma tunda ta ji a jirgi za su tafi ta fidda rai, amma fa yau tana cikin farin ciki, kawarta za ta warke makanta. Sai da ya biya ta gidan mai unguwa suka ɗauko shi a mota suka wuce airport. Tana baya tsoro ana tafiya ta yi shiru tana ta tunane tunane. Dama da suka taho ma ko ufin bata ce masa ba, baya ga gaisuwa kawai da suka yi wa juna. Haushin shi take ji sosai. Mai unguwa yana gaban motar. Da suka je airport, kai tsaye gurin ajiyar motar ya je ya bata tashi ajiyar motar. Suka fito suka nufi jirgin su. Mai unguwa ke riƙe da hannunta har suka shiga jirgin. A kujerar kusa da ita ya zauna, sai mai unguwa da ke gefensa a can tsiransu mutum biyu ne da shi a tsakaninsu. Da yake ba gani take ba ma, ita bata san ma wake kusa da itan ba ma, sai daga baya hancinta ya jiye mata kamshin turarensa, wato Big Explorer, mayansa ne, turaren manya ne. Ta ƙara haɗa ranta domin ta san da manufa ya zaɓi zama kusa da ita, ko dai ya kalle ta san ransa. Tabbas da a ce tana gani ba control ɗinta ake ba, da ta canza wajen zama. To sai dai da ta tuno yau ranar farin cikinta ne, takan ji duniyar ta yi mata daɗi akai akai ma takan yi murmushi. Yau ga ta a jirgi za ta je neman lafiyarta, tabbas har ta mutu ba za ta daina yi wa wannan gwamnati addu'a ba. Shi ko idansa a kanta da ta motsa da ya kura mata ido, idan ya ga murmushi akan fuskarta yakan ji daɗi a ransa, domin ya san farin ciki ne take ciki kuma shine sila. Suna da ra'ayi afa ta tarar musu cetar mota har asibitin. An ba ta ɗaki guda wanda gado ɗaya ne jala ɗakin. Ɗakin na masu kuɗi ne, ba kowa ake kwantarwa a cikinsa ba, VIP ne, wato very important person. Su kuma hotel ya kama musu mai tsadar gaske shi da mai unguwa. Sai da suka huta suka watsa ruwa, kana suka nemi wani abin suka saka a bakunan su. Ɗaki daban-daban ya kama musu, na mai unguwa daban, shi ma Nashi daban wanda yake ɗauke da kayan alatu. Mai unguwa yana cikin farin ciki, bai taɓa zuwa Abuja ba sai yau, bai kuma taɓa hawa jirgi ba sai ma sai yau. A can asibiti kuwa har an fara baiwa Humaira kulawa ta gaggawa, likitoci sun rufe a kanta. Sai dare suka koma asibitin, amma sai likita ya ce za su iya tafiya domin ba a ranar za a yi mata aikin ba sai nan da kwana 2. Yanzu akwai ma'aunin da aka ɗora ta wanda sai an gasa idan na kwana 2 kafin a yi aikin. Da yake masu jinya ba sa kwana kuma ba a ganin patient har sai an gama komai, haka suka koma masauki suka bar ta a asibitin suna addu'ar fatan alkhairi gare ta. Cikin kwana 2n da taimakon Allah da ƙoƙarin likitoci aka yi aikin idan cikin sa'a, wanda sai da aka fito da ita ne su mai unguwa suka sami shiga ɗakin da take. Da yake ba a buɗe idon ba, yana manne ne da bandage da duka idon, saboda sai bayan awanni sannan za a buɗe, ka'idar kenan. Ai tsaye suke akan ta tana ta baccin ta, fuskar ta ta yi wani haske, ta ƙara kyau. Kwana 2 kenan rabon da ya sa ta idonsa, sai ya ji ya ƙara ƙaunar ta. Tabbas ba zai bari ta kubuce masa ba, yana son ta sosai. Mai unguwa faɗi yake, "Allah mun gode maka, Allah ya sa an yi aikin nan a sa'a, kai dai ba abin da zan ce da kai sai godiya." Likita ne ya shigo ya ce su je daga waje, nan da awa 2 sai su dawo ɗakin, idan za a buɗe mata idan sai a buɗe akan idan su. Haka ko aka yi. A mazaunin da aka tanada saboda majinyata suka koma suka zauna. TV aka kunna, mutanen gurin suna ta kallo abin su, amma shi Yusuf hankalinsa ba akan TV yake ba, idansa ne kawai akai, amma yana can ya dilmiya tunanin yadda zai bullo wannan lamarin da ke gabansa, domin ya sha alwashin babu mai iya raba shi da Humaira. Duk wanda zai kawo masa shamaki cikin lamarin sai ya yi sanadin barinsa duniya. Da zarar sun koma gida zai fara yin shirinsa na biyu akan lamarin. Likita ne ya ba su izinin shiga domin lokacin da za a warware mata bandage a idon nata yayi. Suna tsaye a bakin gadon nata, likitoci biyu na gwagwarmayar cire mata bandage din. Yusuf ya naɗa hannaye a kirjinsa, idansa kar a kanta, yana addu'ar samun sa'a a cikin ransa. Bayan an gama cirewa, dakta ya bata izinin ta buɗe idonta domin ganin suwaye a ɗakin. Mai unguwa faɗi yake, "Buɗe a hankali Humaira, buɗe da sunan Allah, ki yi addu'a cikin ranki, kin ji?" Da addu'a a bakinta ta fara buɗe idon nata. Cikin ikon mai sama'u sai gashi ido ya buɗu, ta ga haske ta ruwai. Ta yi saurin rufe idonta don gani ta yi hasken ya yi mata yawa a ido. Likitan ya ce dama dole hakan zai iya faruwa, alamun nasara kenan. Ya ɗauko wata auduga ya dangwalo wani ruwan magani a kwalba ya ringa goge mata idanun. Daga bisani bayan mintuna ya ce ta buɗe a hankali a hankali. Ta buɗe su, cikin ikon Allah ta ga komai normal. Ta ƙare musu kallo, sannan ta dawo da ganinta a gun Yusuf. Ta ƙura masa idanu tana jin wani abu a ranta. Ya sanya idansa a cikin nata yana jin wani shauƙinta, sai ya ga tafi kyau da ganin nata ya dawo, idanunta masu kalar madara ga su dara-dara. Likita ya ce mata, "Mutane nawa ne a tsaye a kanki?" Ta yi murmushi ta ce, "Mutane huɗu ne." Ya gyaɗa kansa ya ce, "Haka ne, to ya kike jin yanayin idon?" Ta ce da shi, "Ba na jin wani ciwo, sai dai ganin na dishi-dishi ne, sannan ina jin yana-yana a cikin idon, amma komai ina iya fayyacewa." Ya gyaɗa kansa ya ce, "Sauƙi sai a hankali, zan ɗora ki akan magani, cikin kwana 2 zai warware, ganin ke dawo kamar na kowa." Likitan ya ce musu su biyo shi ofis, zai rubuta musu magunguna ya ba su domin su sai mata. Mai unguwa ne ya bi bayan su suka fita. Yusuf kuma ya matso jikin gadon nata yana murmushi ya ce, "Gimbiya, ina taya ki murna ganin ki da ya dawo." Ta yi masa shiru. Ya sake faɗin, "Humaira, na fi kowa murnar samun lafiyar kifa." Haushin kalaminsa ta ji domin ta san Kamal ɗinta zai fi shi murnar hakan. A ganin ta shi ɗin yaudara ce kawai. Ya ɗago haɓarta yana faɗin, "Kalle ni Humaira, ko na ji daɗi cikin raina?" Jin ya taɓa mata haɓa ya sa ta ɗago da sauri da shirin gaggaya masa magana, amma sai ta ji wani yanayi a jikinta. Jin ya taɓa mata haɓa ya sa ta ɗago da sauri da shirin gaggaya masa magana, amma sai ta ji wani yanayi a jikinta. Nauyinsa ta ji domin haɗuwar idanuwansa ta ji wani abu ya tsarga mata a jikinta. Jikinta ya mace muris.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafi mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Love Antin S&S. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake karanto muku littafin. Ku dai ku biyo mu cikin wannan shirin mai suna Harshe Na. Masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske da ake kira comment, Sai ku ajiye saƙonku ta cikin wannan shafin. Ku dai kada ku manta da tashar tamu Hausa Top TV.